Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta sanya gobe Laraba da Alhamis a matsayin ranakun hutu ga ma'aikata a ƙasar. Gwamnan Kano ya sake naɗa mutane 9 a matsayin masu taimaka masa a jihar. Yayin da gwamnan jihar Jigawa ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan yadda aka karkatar da kuɗaɗen ciyarwa na mabukata a jihar. Wata kotu a Kano ta sanya ranar da za ta fara sauraron ƙarar da aka shigar da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mai sha ruwa lafiya. A yau muna Talata, 30 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta sanar da ranakun Laraba da Alhamis a matsayin ranakun hutu domin gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah a faɗin ƙasar. Gwamnatin ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da sakatariyar dindindin a ma'aikatar harkokin cikin gida Dr. Aisha wato Dr. Aishatu na wato Dayako ta wallafa a shafinta na Facebook. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnatin ta bayar da hutun ne domin gudanar da bukukuwan sallah yadda ya kamata tare da yi wa ƙasa addu'o'in zaman lafiya. Sanarwar ta bayyana cewa ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo ya bayar wato ya taya al'ummar musulmi murnar kammala azumin watan Ramadan da na bikin ƙaramar sallah. Kafin fitar da ranakun hutun a ranar Lahadi wato da ta gabata, gwamnatin ta sanya ranakun Talata da Laraba a matsayin ranakun hutun bikin ƙaramar sallah. Sai dai kuma bayan rashin ganin jinjirin wata a ƙasar, gwamnatin ta sake fitar da wasu ranakun hutun. A nan kuwa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗin mutane 9 a matsayin masu taimaka masa na musamman da kuma shugabanni a hukumomin gwamnatin jihar. Mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa an naɗa mutanen ne domin su tallafa wa gwamnan a fannoni daban-daban na ayyukan gwamnatin jihar. Daga cikin waɗanda aka naɗa sun haɗa da Dr. Abdulhamid Ɗanladi a matsayin mai baiwa gwamnan shawara na musamman kan harkokin 'yan Kano mazauna ƙasashen ƙetare, sai Farfesa Ibrahim Magaji Barde mai baiwa gwamnan shawara kan harkokin tattara kuɗaɗen shiga na jihar. Sannan Injiniya Bello Muhammad Kiru mai baiwa wato mai bada shawara kan albarkatun ruwa. Yusuf Shu'aibu Imam wato wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye zai riƙe muƙamin mai bada shawara kan harkokin matasa da wasanni na jihar. Sai Dr. Nura Jafar Shanono an cire shi daga mai bada shawara na musamman kan albarkatun ruwa zuwa shugaban hukumar Reka. Sauran sun haɗa da Injiniya Muktar Yusuf, Honorable Nasir Mansur Muhammad Aminu wato Hamidu Bako Ƙofar Na'isa da kuma Baba Abubakar Umar, dukkaninsu su ma an naɗa su a mukamai daban-daban. Bature ya ce dukkan naɗe-naɗen da aka yi za su fara aiki ne nan take. A nan kuwa gwamnatin jihar Yobe ta bayyana cewa ta shirya tsaf domin gudanar da bukukuwan sallar ƙaramar sallah cikin natsuwa da kwanciyar hankali a faɗin jihar. Gwamnan jihar Mai Mala Buni ne ya bayyana hakan a gurin wani taron majalisar tsaro da shugabannin hukumomin tsaro da suka gudanar a ranar Litinin. A yayin taron, gwamnan ya ce an jibge jami'an tsaro a dukkan sassan jihar domin kula da muhimman gurare da mutane ke zuwa domin gudanar da bikin sallah domin ganin an tabbatar da zaman lafiya. Gwamnan ya ce jami'an tsaro za su kasance ne kafin sallah da kuma bayan sallar. Gwamnan ya ƙara cewa jami'an hukumomin tsaro daban-daban ne aka girke a dukkan wato aka girke domin tabbatar da tsaro a jihar.
Kuma yin hakan zai taimaka matuƙa wajen daƙile duk wani yunƙuri na ɓata gari a jihar yayin gudanar da bukukuwan sallar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku bibiya mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, TikTok akan Matashiya TV ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Majalisar Zartarwar Jihar Jigawa ta kafa wani kwamiti mai ɗauke da mutane shida da zai yi aikin gano yadda aka karkatar da kuɗaɗen wato ciyarwa da wato na mabukata a watan azumin Ramadan a ƙaramar hukumar Babura ta jihar. Kwamishinan yaɗa labarai, matasa da wasanni na jihar, Sagir Musa, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Kwamishinan ya ce an baiwa kwamitin wa'adin kwanaki 7 da ya kammala bincike tare da miƙa rahoton binciken ga majalisar. Kwamishinan ya bayyana cewa kwamitin ya ƙunshi shugabannin wato ya ƙunshi shugaban ma'aikatan jihar a matsayin shugaban kwamitin da kuma sauran mambobi biyar a matsayin wato a cikin kwamitin. Kafa kwamitin da majalisar ta yi na zuwa ne bayan da gwamnan jihar Malam Umar Namadi ya dakatar da kwamishinan kasuwanci na jihar Alhaji Aminu Kanta bisa zarginsa da ake yi da karkatar da kuɗaɗen da aka fitar domin ciyar da mabukata a watan azumin Ramadan a ƙaramar hukumar Babura ta jihar. Gwamna Namadi ya dakatar da kwamishinan ne nan take a ranar Juma'a har zuwa lokacin da za a kammala bincike a kansa. A nan kuwa, gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya wato ya ayyana ranar Juma'a a matsayin ranar ƙarin hutu ga ma'aikatan jihar. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Bala Zango ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Talata a shafinsa na X. Zango ya ce gwamna Radda ya kuma taya al'ummar jihar ta Katsina fatan alkhairi tare da fatan yin bukukuwan sallah lafiya. Sannan gwamnan ya buƙaci mutanen jihar da su yi amfani da lokacin wajen wato yi wa jihar da ƙasa baki ɗaya addu'o'in zaman lafiya. Wata babbar kotu a jihar Kano ta sanya ranar 17 ga watan Afrilun da muke ciki a matsayin ranar da za a fara wato da za ta fara sauraron ƙarar da gwamnatin jihar ta shigar gabanta kan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da matarsa da kuma wasu mutane shida. Kotun za ta fara sauraron ƙarar ne bisa wasu zarge-zarge takwas da ake yi wa ma wato da ake yi musu da suka haɗa da zargin karkatar da wato karɓar cin hancin dala, karkatar da kuɗaɗe da dai sauransu. A yayin gabatar da ƙarar, gwamnatin ta bayyana cewa ta tattara shaidu guda 15 da za su ayyana wato da za su bayyana a gaban kotun a yayin gudanar da shari'ar. Daga cikin waɗanda gwamnatin ta shigar da ƙara sun haɗa da tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai mai ɗakin sa Hafsat Umar Ganduje da Abubakar Bawuro da Umar Abdullahi Umar, Jibrila Muhammad da Lamash Properties Limited, Safari Textile wato Textiles Limited da kuma Ladies General Enterprises. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, Attorney General na jihar Haruna Isa Dederi ya bayyana cewa kafin ranar sauraron shari'ar za su tabbatar da ganin an samar da wato an sanar da dukkan waɗanda abin ya shafa. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labarin na Matashiya TV. Amdadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu yi bukukuwan sallah cikin ƙoshin lafiya.